Gida? Mai gida, na san baka so in shiga cikin rayuwarka ko matsalar rayuwarka. Ni kuma ya zama dole in shiga cikin matsalar rayuwar abin da ke damunka, tunda duk wata mace ta gari ba za ta so ta ga mijinta cikin damuwa kuma ta kasa ba shi gudunmawa ko ta yaya ne na sanin me matsalar da ke damun shi har yake shiga cikin damuwa kamar yadda kake kasancewa a kullum ba ne. Dan Allah dan Annabi, zan iya sanin me ke damunka ko zan iya ba da gudunmawa wurin tallafawa damuwarka?
Ke ba wani abu da zaki iya yi, don haka ki rabu da ni kawai. Wannan damuwa ta ce, na gaya miki, na ƙara gaya miki cewar damuwa ta ce, ki daina shiga cikin damuwa ta.
Ta yaya zan rabu da kai a cikin damuwa bayan damuwarka damuwa ta ce? Ba zai taɓa yiwuwa ba, damuwarka shi ne damuwa ta. Dole in ga farin cikin ka kuma in so ka in ji dalilin da abin da ke ɓata maka rai. Kullum kana cikin damuwa mai gida. Haba dan Allah, ka duba ka ga yanayin da kake sa ne na cikin damuwa na kasancewa da kake cikin damuwa. Dan Allah ka taimaka ka faɗa min ko zan iya samu mana mafita.
A'a, wai me yasa kika takura min bayan kin san ban san damuwa, ban san a takura min? Ina cikin damuwa sai ki zo ki riƙa takura min. Ba ni son wannan gaskiya.
Mai gida, dole ne na damu da damuwarka don damuwarka ita ce damuwata. Ba ni da wata rayuwa bayan damuwar da ke damunka.
Ha? To tunda kin damu da damuwata, ke ma kin zama damuwata. Don haka na sake ki saki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida, daga faɗa maka gaskiya. Na gaskiya kula da damuwarka. Shi ke ka ce ka sake ni. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dama sai da iyayena sun ce kan ya da aure ka. Na bijire musu, na tabire musu, na nuna musu ba sai isa ba. Kai juna, na shiga uku. Yau gani na ga ƙarshe na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama sun faɗa min akwai ranar da za ta zo mai kamar ka. Yanzu na ba da gaskiya da haka. Na gode.
Ya sa ki zo ki takura min? Ƙananan ƙwari sun dame ni a waje, ke kuma ki zo a cikin gida ki takura min. Haba, gwamma in sallame ki kawai ki tafi shine kawai. Allah wallahi gwamma in tafi can in maganin wa'ancan ƙananan ƙwarin Allah. Kawai ni gwamma ta tafi kawai, ta wuce kawai ta tafi gidansu. Shine kawai. Allah.
Ya za a yi a ce duk abubuwan da muke a tare muke yi, sai mu je a ce an samu kuɗaɗe, sai ka ce za ka kasa biyar ka ban kaso ɗaya. Tun ina haƙuri har ya kai ga dole sai na magana. Eh, duk ga abubuwa nan, sai a samu kuɗi, sai ka ce kai za ka je ka kai kaza, za ka sai mota, za ka ƙara aure, za ka yi da muka na rayuwa. Ni kwata kwata ka ɗauke ni kamar ba ma san me nake ba. Duk ina kake kai kuɗin da kake nuna ni ba za ka ban ƴana ba. To saboda haka ni ba zan lamunta ba, ya zama dole a hidda mu haƙƙina, a bani abuna ni ma yanda ya kamata.
Wato abin da nake so ku gane, kana nufin ina ƙwarar ka. Na ji ina ƙwarar ka. Shi ka san cewar ba za ka yi aiki kai kaɗai ba?
Na san da ba zan iya ni kaɗai ba.
To bari mu faɗa maka cewa idan har ka ga cewar ba za ka yi tafiya da ni haka, ka ji duk abin da za ka yi. Da kake gani, na yi magana, kana magana cewar na ce zan sayi mota, zan yi wane ne akan kuɗin da za mu samu. Ai ba a riga aka same su ba. Kuma kuɗin da muke samu 1,000, 1,500 muke samu. In muka je muka da yara an kawo masu tallan musu ɗinki wasa. Yanzu ne kuɗin ogaleta da za mu ansa na wayar shi. Nan ne na san cewar za mu samu.
To ai ko da za a samu manyan kuɗi, abin da kake nuna ai ni ba za ka raba daidai ka bani haƙƙina ba.
To ba zan raba in baka in ka ga za ka iya wani abu. Ni ba zan baka ba. Amma idan ka ga za ka iya, sai ka ce sai ka yi.
To ni kuma ba zan lamunta ba. Ba zan lamunta a kai a ai mun haka ba. Wannan ai zalunci ne. Idan ba zalunci ba, ya ake so da ni? Ya
Zalunci ko? Ka ga zalunci.
Amira! Amira!
Ani.
Amira, kin san yanzu yadda duniya take caccanzawa.
Haka ne, Abba.
Amira, ina so in ji kin fitar da mijin aure ne?
Eh Abba, akwai wanda nake so, amma ina son mu dan fahimci juna da shi.
Haka ne, amma kina tunanin da gaske yake yi?
Eh to Abba, wannan dalilin yasa na ce maka ka bari mu fahimci juna.
Shikenan, idan kuka fahimci juna sai ki mai magana ya turo iyayen shi, sai mu zauna da su. Allah ya miki albarka.
To Abba.
Ai Hajiya bata dawo ba ko?
Eh, bata dawo ba, ta ce mun za ta biya gidan Hajiya ne za ta anso su.
Dama ta gaya mu. Allah ya miki albarka.
Da fa ba ki san Amir.
Dama ni ina son shi, shine bai fahimci hakan batun asali.
Dakata, haba, ya kake wannan magana? Amira, ba yanzu kina suna ba?
Eh.
To wannan magana ta da baya duk ta riga ni ta wuce a gurina. Yanzu sabo soyayya za mu zo mu gina, saboda ka san yanzu ba kamar da ba ne ba. Ko ba haka ba ne ba?
Da kika ga ya samu kuɗi yanzu kenan.
Abba, ai ni ko babu kuɗi zan iya rayuwa da shi har abada.
Aha. Ai ni ma sweetie, ai kin san ba yanda za a yi rabu da ke. Ai ina son ki gaskiya. Ba wani dalili da yasa a rabu da ke. Da rabu da ke a gara rabu da shi. Ba ki ji ba waƙar na an ce budurwa ta yi aboki? Na ba ai gara ke da shi.
Kai, har na ji daɗi sosai.
Ha, ka ai ba zan iya rabuwa da ke ba. Kawai kai da ka tsaya a wajen neman kuɗi, ai ba ta kai nike ba, ita nike. Duk wanda kai na nema ita nike nema, nike neman ma. Na laka tashi mu je, kaka ma ɓata min rai. Rai na ɓace, na an jima in na dawo.
Ba damu.